Da masu shirin su ga bayanka,
Ilahu ya saka ga bayansu.
Da masu shirin su ga ka koka,
Ilahu ya saka ga sun koka.
Da masu shirin su ga ka kasa,
Ilahu ya saka ga sun kasa.
Da masu shirin su ga ƙarshen ka,
Ilahu ya saka ga ƙarshen su.
Da masu shirin su ga ka faɗi,
Ilahu ya saka ga sun faɗi.
Da masu shirin su ga ka koma,
Ilahu ya saka ga sun koma.
Da masu nufin ka zuwa sharri,
Allah canza ya zama kairi.
Da masu shirin su ga ka wahala,
Ilahu ya saka ga sun wahala.
Aminu Balela, mu je gaba mai gida, alhairi ka tangane. Kai wani waje kana yi wa gida walla irin kuwaliye ne. Gwarzo na bara ta yi rabi ya karo girma, kai mai kyauta ne. Kai ku ce Aminu Balela ɗan Arewa.
Aminu Balela ɗan
Tambara na Aminu Balela ɗan Arewa.
Aminu Balela ɗan
Jinjina Aminu Balela ɗan Arewa.
Aminu Balela ɗan
Mai san ruwa je gulbi ko kwararre.
Aminu Balela ɗan
Malam da ke tattare da mafuta.
Aminu Balela ɗan
Ga jarumi wannan da ake ta zance.
Aminu Balela ɗan
Duba ga alhairin da yake wa manya.
Aminu Balela ɗan
Duba ga soyayyar da yawa iyaye.
Aminu Balela ɗan
Duba ga nuna kula da yawa marayu.
Aminu Balela ɗan
Duba ga tausayi nasa gurin talaka.
Aminu Balela ɗan
Duba wajen iliminsa da martabarsa.
Aminu Balela ɗan
Duba wajen gunyar da ya tsaye da bauta.
Aminu Balela ɗan
Cikin duniya lalle kanka yi dace.
Aminu Balela ɗan
Da kushe ka daina, wannan hasada ce.
Aminu Balela ɗan
Mai daraja ko da a idan mutane.
Aminu Balela ɗan
Mai martaba ko da a idan na gaba.
Aminu Balela ɗan Arewa.
Yanzu gwaninmu ya girma, dole magauta za su yi kallo, su ba wa ido abincin da har abada ba su yi zaton nan ba.
Ni ban ga kwari da haurin da sunan gwarzo bai wuce nan ba. Tunani yanzu ya sa mutane na san jin matakin shi. Shi ba gwamna ba ne kuma sannan shi ba wasarake ba.
Malami ne mai yawan girma, amma kuma ƙaƙƙarfa.
Aminu Balela, duniyar taku in ma an je lahirar can ma.
Mu je gaba alhajin Allah, haske na matasa mai Allah. Mu je gaba maliyar daula, ruwa kake sha a yau sallah. In ta ita ce mafarinka, sannan ita ce a ƙarshenka. In Allah ya zama gatanka, kullum shi ne yake baka.
Masoya na ta raɓar ka gwarzo, kai ba kayo gazawa ba.
Yan fannin ado,
Ɗauyi su san ba a fi shi wannan ba.
Gun kwarjini,
sai in dai ba a shiga taro ba.
To ilimi fa,
shi malami ne ba na wasa ba.
To fannin arziki fa,
su ai a gidansu ba a yi roko ba.
Allahu ya kara maza malam, baba uban talakawa. Gida in babu maso malam, wannan babu gida. Ko ne waƙar sai na sake idan ban sa su. Sunan gwarzon da yake ba ni ko da ban mai waƙe ba. Ku ce masa teku cikin lamuran da malam ya zo ya yi. Lallai lamuran haka ne malam, idan Allah ya yi. Ba wanda yake ja da lamarin Allah sarkin kowa. Shi ne ya tsare mana gwarzo, Allah rabu ka karo girma. Mu jagoran mu jigo. Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka.
Hasken matasa.
Allah ya tsare ka.
Hasken matasa.
Allah ya tsare ka.
Hasken matasa.
Allah ya tsare ka, Allah ya baka abin da kake ta nema. Duniya da lahira, amin.
Tafi da imiji ina mu maliya ba dai masu gora ba. Tafi da imiji ina mu zaki ba dai mai haƙora ba. Tafi da imiji kaji ɗan ciki ba dai ɗan makwabta ba. Tafi da imiji ina mu juji ba dai mai tsayawa ba.
Ban san bakin ciki ba, ban san da yaudara ba, ban daina addu'a ba, ban daina ɗaukaka ba, babu yake mun ba, tsafi fa ban iya ba, ban san ma ta ya ake.
Efficient, the most gracious, the most merciful. I'm here in Cardiff to see on our great footballer in Nigeria, and more importantly, to see how he is coping. And the Nigerians are praying for him.
Most especially the football family, and more importantly, NFL. And we who are his, before we are his bosses, but now he's our friend. That is how the modern world is moving. Collins, I saw him last time in Ukraine playing, and he played a fantastic football. Everybody is chatting, shouting for Collins, Collins. And when he had an injury today, he looks strong. Before I came, I was in Real Society. I saw Sadiq Umar. He too, he had an injury, but he is doing well. They are all courageous. They are young. They have a mission not only for Nigeria or for Africa. They have a mission for the world. How to turn the world into a sort of peaceful life. It's only through sport, particularly football, you can make a sort of peace.
Hai! Na ce Kurfi ɗan arewa.
Kurfi ɗan arewa.
Eh.
Kurfi ɗan arewa.
Aminu Labalele.
Kurfi ɗan arewa.
Aminu bai da wasa.
Kurfi ɗan arewa.
Ban da gwanin mu ya ci gasa.
Kurfi ɗan arewa.
Zaki kake, dole sai a ce sa.
Kurfi ɗan arewa.
Farin ganin matasa.
Kurfi ɗan arewa.
Village ko yake kiɗan da gaske.
Masu barci ku farka, kana masu tafiya kau ku dakata ku ji mai fishe ku, in dai ku 'yan ƙananan hukumomin Kurfi da Dutsin-Ma ne, don mun san kun yi haƙuri ainun na rashin kulawa da rashin cika manyan alƙawulla.
Delegates ɗin Dutsin-Ma da Kurfi sun yi hangen nesa da suka tantance tsakanin tsakuwa da ma tsabar, kuma suka ɗauko tsabar ta alkhairi ga al'ummar. Honorable Aminu Balele ɗan Arewa Kurfi, jajirtaccen namijin tsaye, ya fito takarar majalisar wakilai ta tarayya daga Kurfi da Dutsin-Ma a APC don ya inganta rayuwar al'ummarsa ta kowane fanni, insha Allah.
Honorable Aminu Balele ɗan Arewa Kurfi na cika alƙawali tamkar ATM. Burin sa ya zai taimaki rayuwar al'ummar 'yan Dutsin-Ma da Kurfi ta inganta. Don haka ku hankalta, ba ku sake ɗaukar kara da kiyashi, mun sani ku ba Honorable Aminu Balele Kurfi ɗan Arewa goyon baya da duk ƙuri'unku don ya lashe zaɓen ɗan majalisar wakilai ta tarayya a APC zaɓen 2023 Dutsin-Ma da Kurfi don wakilci nagari, insha Allahu.
Wannan saƙo ne daga dandazon magoya bayan ɗan takarar majalisar wakilai ta tarayya na APC Dutsin-Ma da Kurfi, Honorable Aminu Balele ɗan Arewa Kurfi.